Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Mune wa Allah godiya da ya tara mu a wannan mahalli mai albarka. Muka taru ba don komai ba sai don tunawa da zagayowar haihuwar wannan babban bawan Allah. Lokacin da duniya take cikin duhu, ba ta ganin tafin hannunta gaba ɗaya, da Allah ya nufi wannan duniya ta yi haske, sai aka haifi manzon Allah. Haihuwarsa ya sa duniya ta yi haske wanda ta haskakan da nan da har abada ba za ta sake shiga duhu ba, saboda dalilin wannan babban bawan Allah. Da haka ne wa Allah godiya da ya tara mu a san wannan babban bawan Allah wanda yake son kansa da kansa, saboda ya san Allah ma yana son sa, shi sai yake son kansa da kansa. Kuma muka taru akan abin da Allah yake so, muka yi sa'a, muka yi muwafaƙa da Allah akan san abin da yake so. Ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje, tunda ana so lokaci ya cika, ba tsawaita zan yi da yawa ba. Abin da nake kallo shine Malam ya yi bayani akan ƙaunar ma'aikin Allah. Allah ba shi da wanda ya sani da ya wuce manzon Allah. Sannan kamar yadda mai ishiri ne yake cewa kullum bi hubbillahi iya waddahu, kowa da soyayyar Allah yake son manzon Allah, kuma ya kamata mu so manzon Allah. Duk ɗan kirki, duk ɗan arziki, Laraba suna cewa duk mutumin da ka mai alhairi, idza akramtal karima malaktahu, idan kai wa mutum kirki, ka mai karimi, ka mai wani karamci, to za ka mallake shi. Wa iza akramtal la'ima tamarrada, idan kuma ka samu wanda yake la'ini, ka mai abin arziki, to shi kuma bauɗa zai. To dai mun zamto 'yan arziki kuma karimai, ƙaunar annabi ta zama wajibi a tare da mu, dan ya mana abin da ba za mu biya shi ba. Wanda a lokacin da tunkan ayi na ayi ka muna alamul zarri ko alamul arwahi, Allah ya yi ambato ya ce alastu bi rabbikum, dukkaninmu da ni da kai kowa shiru yayi, da halittar Allah babu wanda ya ansa masa. Manzon Allah ne kawai ya cece mu, ya ce bala wa rabbina, wallahi wallahi kowannen mu sai ya tana na rai kiyama an yi haka, amma yanzu ba mu tana ba. To don haka ya cece mu tun kan mu zo, bai mana alhairi da za mu so shi ba. Ranar da ma'aikin Allah ya ji Arfa, wanda ce Arfa ita ce ranar manzon Allah a dukkanin ranaku, dukkan ranaku kamar ran da aka ce yau daren Lailatul Qadr Allah rufe shi a kwana 10 nan, amma layalil ashir sai ya fitar da su gaba ɗaya, kuma sai ya fitar da ƙwaya ɗaya, ita ce rana Arfa, wacce babu kamar ta, wacce Allah ya yi wa wannan al'ummar alhairi. Annabi tun da ya tsaya yake addu'a, Allah ka bani ceton wannan al'ummar. Yi yake, yi yake, yi yake, har sai da aka kai inda Allah ya ce na yadda zan baka ceton su ko tsakaninsu da juna, banda tsakaninsu da juna.
Sai da ma'aikin Allah ya ci gaba da yi wa Allah magiya, Allah har abin da ke tsakaninsu da juna na al'umma ta Allah ka ɗauke. Allah ya ce na yadda na ɗauke wannan. Sannan ma'aikin Allah ya yi sujjada ta godiya. Ni ne da kai, ni ne da ke, yaya zami? Manzon Allah ya mana karamci ko bai mana ba? Ya kamata mu so shi ko bai kamata mu so shi ba? Sannan ran da manzon Allah ya yi Isra'i, ya yi tafiya wacce tun da ake babu wani mahaluki da ya taɓa zuwa inda aka je, wanda tafiyar da za a yi ta daga masallacin harama zuwa Baitul Maqdis aka yi tafiyar cikin 'yan mintuna aka kaburaka aka tafi nan da nan, wanda duk halittar Allah babu wanda Allah yake canjawa, ya taɓa canjawa irin yanayin da yake so irin manzon Allah. In za a yi mu'amala tsakanin mutum da mala'ika, sai mala'ikan nan ya komo tamkar mutum, sannan ake iya mu'amalar. To haka zalika idan mu'amala tsakanin ko mala'ika da mutum wacce za ta haɗa wannan, sai an yi wannan ɗabi'ar. To shine ma'aikin Allah suka yi tafiya tsakaninsu lokacin da duk wanda ya tabbatar zai ji abin da aka ce ko ce tsakanin Jibrilu da manzon Allah ya aka yi tafiyar. Tafiyar aka yi da za a yi, ai ba wani abu aka hau ba, sai suka tashi tare. To ma'aikin Allah sai Allah ya canja zubinsa sai koma zubi na mala'iku. Shi sa ma'aikin Allah suka iya tafiya tare da Jibrilu har suka je sama. Haka da aka je tafiya ta yi tafiya, inda aka je ƙarshe aka je saman bakwai, Jibrilu ya kasa tafiya. Jibrilu ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ce mu ne nan babu abin da zan sai dai me, sai dai in tsaya a nan ba, kowa yana da wajen tsayawarsa. Sai ce to sai ka wuce, ai abin naka ne. Shine ma'aikin Allah ya tafi. To sai aka canja kuma tafiyar ma'aikin Allah. Wannan tafiyar ta fita ƙarfin mala'ika, sai wanda suke malakutin layi su kuma akwai irin zubin da Allah ya masa da za su ansa, sai aka canja manzon Allah zuwa wannan zubin. To sai ya wuce inda ya je ba sama ba kudu ba arewa, abin duk da Allah ya halitta ko me shi bai taɓa zuwa wajen ba. Da ya je yana zuwa inda ya san ba wanda zai zo, bai manta da al'ummarsa ba. Ni ne da kai, sai ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, addaibatu salawatu lillahi. A can sai ce assalamu alaika wa ala ibadullahi salihina, sai da ya sako bayan Allah salihai. Muna sa rai a ce ni ne da kai, wannan annabi bai mana karamci da inda ba za mu taɓa zuwa ba ya ambace mu. Shin ba za mu so manzon Allah ba saboda ya mana karamci? Sai mu ɗau irin yadda sai da Aisha ta ce maikin Allah duk lokacin da ya sujjada sallah, duk sallar da ya babu abin da yake roƙawa al'ummarsa gafara yake roƙa mata. Me kai me ka masa, amma yana ƙaunar ka, yana ƙaunata yake ma wannan, baya cewa ‘ya'yansa, baya cewa sahabbansa, cewa yake al'ummata, ummati ummati. Bai mana alhairin da za mu so shi ba in dai mu mutan kirki ne. Sannan ma'aikin Allah ranar da zai wafati, mala'ikan ɗaukar rai ya zo ce ya Rasulullahi, Allah ya aiko ni, in kana so in ɗauka, in kuma baka so in koma. Ma'aikin Allah ya ce ina Jibril? Ya ce yana sama ana ma ta'aziyyarka, ana masa ta'aziyyarka. Sai ga Jibril kan ajima ya zo. Sai tambaya Jibril ya ce mala'iku sun yi sahu sahu, aljanna ta yi ado saboda zuwanka. Ce duk ba wannan nake tambayar ka ba, al'umma ta nake tambayar ka, bayan na tafiya Allah zai da su, shi nake so in ji. Mala'ika Jibril ya koma sama ya ƙara tambayo Allah, ya ƙara tambayowa me ake nufi da wannan, sai da Allah ya ce mai Allah ya yi alkawari zai tsaya ma a wannan al'ummar ka bayan tafiyarka, ni ne da kai da ke. Haba, wannan wace irin ƙauna ce annabi yake mana? Ya kamata ya mana abin alhairi, sai da Allah ya yi alkawarin ya tsaya, sai ce to mala'ikan ɗaukar rai zo kai aikinka. Ni ne da kai da ke, irin wannan ƙaunar da yake nuna mana kenan. Bai kamata mu so annabi ba.
Bai kamata mu zama 'yan arziki karimai, mu ji wanda aka yi wa karamci ya saka da karamci shine da ƙauna. Don haka in muka duba irin abin da annabi ya yi mana, wanda za mu kalli karamcin da ya mana da za mu so shi, shine masamar arziki. Shi annabi da kake kallo ko muke ji shine wanda duk abin da kake nema, in ɗaukaka kake nema, in ka jingina da annabi ka samu. Idan arziki kake nema, idan ka jingina da manzan, shine masama komai. Kuma shine Allah yake cewa, shine Allah yana cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwace komai. To amma rahamar da ta yalwace komai sai kuma ya ce me? Ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ce ba mu aiko ka ba sai dan kai ka zama rahama ga halittar Allah baki ɗaya. Wanda duk abin da ba Allah ba gatansa manzan Allah, duk abin da ba Allah ba abin bin sa manzan Allah, duk abin da ba Allah ba rahamarsa manzan Allah. Shi sa sahabbai tunda suke kallon wannan Allah ya cure ta, sukan iya zama a gabansa tsuntsu ya sauka ba tare da sun gane ba, saboda nutsuwa sun san babu mai samun Allah in bai bi shi ba. Shi kadai ne ƙofar Allah. Shine wani mai waƙi ke cewa anta babullahi ayi imri'in ata min babi gairi kala yadkhulu. Manzon Allah shine ƙofar Allah, wanda duk bai bi ta ƙofa ba to ba zai shiga gida ba. Naka wannan shine abin kallo, abin ƙauna da ya kamata a ce masu manzon Allah. Sannan Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yace harisun alaikum, malamai suka fassara cewar yau kai ne ka ƙone, ko kai ne aka yi wasata, ko kai ne ka rasa wani abinka, annabi ya fi ka jin ciwon wannan abin da kai same ka, kai da aka yi wa. To ya za mu ce da wannan babban bawan Allah? Ya ba za mu ƙaunace shi ba? Ya ba za mu ji muna ƙaunarsa ba? Ya mana abin da ba za mu biya shi ba. To in mun tafi lahira sai mu gani daman girman darajar da Allah ya masa babu ya kamarsa, shine dukkan wanda ka sani za a tuhume shi a ranar lahira, hatta annabawa sai an zo waji abin nabi'ina, haka Allah ya ce. Duk gaba ɗaya idan suka taho suka zo sai a fara kiran Jibrilu shi kaɗai. Jibrilu ko Lauhul Mahfuz za a fara shigowa da shi filin alkiyama. Me yake jikinka? Lauhul Mahfuz, waye ya ɗiba ko waye ya ɗauka ya kwafa? Nan take sai Jibrilu ya ce, sai kai wannan Lauhul Mahfuzin sai ce, Allah, Jibrilu ne ya zo ya dinga rubu da dinga ɗiban abin da yake jikina. Sai ce to a shigo da Jibrilu. Jibrilu na shigowa sai a ce mai Jibrilu, wannan fa ga abin da Lauhul Mahfuz yake ce. Eh, ni ne na sauya. Ce to Lauhul Mahfuz kai ka fita, a fidda shi. Sai a ce to sai me? Sai shi kai kuma ya kai da shi? Sai ce annabawa na kaiwa. Annabawa, sai a ce to a shigo da annabawa. Idan aka shigo da annabawan aka ce wa aka mai Jibril ya ce ya ba ku, shin ya kawo? Ce eh, ya kawo mana. Sai a ce to Jibril kai ma ka fita, sai ka fita, ya kuka yi da shi? Sai wa'annan annabawan su ce mun kai wa al'ummarmu. Ce to a shigo da al'ummar, ya aka yi? Ce a su ba a kai musu ba. Sai annabawan a tambaye su a ce waye shi da ku? Ce mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne shi da mu. Ce to a shigo da su. In aka zo da sai su ce eh, mun shaida annabi ya gaya mana cewar Alkur'ani ya gaya mana an yi aiki wajen annabawa kuma sun faɗa, Annabi Musa da duk annabawa. To shi manzon Allah ba a neman a ce shi sai an tambaye shi, tunda an ce shi ne ya faɗa ya faɗa, to abin ya ƙare, ba a ƙarawa, shi kenan. Wanda daman ita jahannama lokacin da za a zo da ita ala sabi izimamin da abu 70 ko ina tana ja suna tasbihi, amma sai ta zub da mala'ikun da suke riƙe da ita, sai ta ɗaga duk wanda ta taho tana toro ko a filin kiyama sai ya ƙasa, ba don komai ba saboda tsoro da rugugi. Amma sai ta ɗaga ta ce mali wa laka ya Muhammadu, ba ni ba kai ya manzan Allah. To.
To duk wannan abin da za a yi alkiyama, ku sani da ba dan mutan baya a ƙa'ida wanda duk ya kusaci kusacin zuwa manzon Allah albarkarsa daban take a duk halittar Allah. Haka zalika wanda ma kuma bayan zuwan manzon Allah ya kusaci wannan yanayin zuwan manzon Allah, shi ma halittar Allah albarkarsa daban take. Kisa manzon Allah ya ce wanda ya ganni, wanda ya gama, wanda ya ganni ba zai shiga wuta ba inda ya imani. Wanda duk ya ga manzon Allah ba zai shiga wuta ba inda ya imani. Haka wanda ya gama, wanda ya ga manzon Allah, annabi ne ya faɗa. To an yi zamanai kamar mu yanzu ai ba mu ga manzon Allah mun yi rayuwar jasadiya ba. Haka zamanin Annabi Adamu ba su ga manzon Allah ba, sai waɗanda suka Allah ya ta goma shi suka gan shi. To ya za a yi mu san darajarsa mu da ba mu zo ba? Su mutanen Annabi Adamu ya za a yi san darajarsa su da ba su gan shi ba? Sai Allah ya ce to na tattali wata rana ƙwaya ɗaya wanda duk da an so da ba wannan ba za a nuna wannan darajar ba. Duk wanda ya mutu ya san gidansa tun yana kabari zai wuce inda yake aljanna ko wuta. To amma Allah sai ya tattara wata rana ya tattare duk Annabi Adamu ya tsaya yana jira. Tun daga wannan lokacin yana jiran wannan ranar, kuma ba don komai don manzon Allah ya tanade ta. Dukkan wanda ya mata an datse shi a madatsa saboda a cika wannan Allah yana so ya nuna halittar Allah kaf babu ya manzon Allah. Daga nan kowa ko nan yanzu duk wanda ya mutu yana madatsa yana jira sai an tashi kiyama. Haka tashi kiyama ita ce wacce wannan ranar Allah zai nuna wa halitta waye manzon Allah a wajensa. To duk wanda ka sani yana kallon wani abu sai Allah to sai wannan tsayuwar in ta yi tsayuwa kowa ya rasa yadda zai yi. Wanda alhairin annabi na da yawa da zaka gane girman darajarsa ta fi ƙarfin kwatantawa. Wanda Allah yana cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la yafqahuna tasbihahu. Duk abin da ka sani yana tasbihi ga Allah sai dai mu ba mu sani ba. Idan aka yi kacokan ladan ba wanda ake tara manzon Allah ake bawa. Wa zai ka ba ma zancen wa zai kamo shi dan ba zan ambata ba. Haka zalika saboda ƙaunar da Allah yake masa, in yanzu da zai ce subhanallahi, annabi ba ce subhanallahi ɗaya, in da halittar Allah za su taru su dinga subhanallahi daga yanzu har zuwa ran da za a rufe wuta a rufe aljanna, wannan ɗaya da annabi yayi ya fi ƙaunar tafiya da duk halittar Allah da za su yi. Wannan babban bawan Allah ya kai tsaiko, ya kai karayinsa, ya kai tsaiko, tunda Allah da kansa yake ba Allah baya sallah baya komai, shi aikinsa kawai ƙaunar manzon Allah. Ta wannan ranar sai nuna wa halitta cewar wannan shine wanda na fi so. Dukka kowa ya yi duk abin da za a shiga matsaloli a rasa yadda za sai a tafi wajen Annabi Adamu. Annabi Adamu ya zo ya rasa yadda zai ce a'a ni wannan ranar ba zan iya zuwa ba saboda Allah na yi wani abu da ba zan iya zuwa ba. Sai ya tafi, sai ya fita. Idan ya fita daga wannan lokacin sai ya kuma tafiya, sai a kuma tafiya wajen annabi Nuhu, shine farkon manzanni. Sai a tambaye shi muna so ka cece mu, kaga halin da muke, ala tara ma na hannu fihi. Sai ce kai ai ba zan iya ba, ni ne addu'a ka halakar da duniya. Sai a tafi wajen annabuwa, sai a tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma sai ya ce kai na yi wani abu tarko aula, na faɗa abin da ba haka yake, na yi juruwai da kama wanka, yau Allah ya fushin da ba zan iya tunkararsa ba. Ana tafi sai ce a tafi to wajen Annabi Musa. A je wajen Annabi Musa ya ce kai ni ne na kashe wani kibɗi, yau Allah ya yi fushin da ba zan iya tunkararsa ba. Ana tafi sai kuma a je wajen Annabi Isa, to shi baya uzuri, sai ce ba rana ta bace, sai ranar manzan Allah ce. Sai a je wajen manzan Allah ya ce, sai ce an ya ce ai daman nan za ku taho, ana laha ana laha, yau rana ta ce, yau rana ta ce. Ma min nabiyin siwa Adama illa ta taliwa'i. Kowaye kowaye yana cikin wannan abin, in dai mutum ne kowaye Allah ya halitta yana jikin mai, yana kusa da wannan luwa'il hamdu ta manzan Allah, wanda ranar annaba da mursalai su ne waɗanda suka isa su yi magana amma ba za su yi ba.
Yace wa ana kadibuhum idza wafadu idza ayasu kai idza wafadu, ni ne mai musu magana idan sun taru. Wa ana mubashiruhum idza ayasu, ni ne mai musu bishara a lokacin da suka ɗauke hazu. Haka manzon Allah zai musu a wannan lokacin da kowa ya kasa, sai ce ana laha, sai sunkuya a saƙil arshi, sai wa Allah yabo. Wanda wannan baitin da zan faɗa akwai shi a jikin rauda an ka shiga, wanda yake cewa ya manya ƙoma maƙamal hamdi munfaridan liwahidil fardi lam yulad wa lam yalidi. Yace ya manya ƙoma maƙamal hamdi munfaridan, ya wanda shi kadai zai tsaya ƙwallin ƙwaltun ƙwal, zai tsaya a wajen wahidil ahadu, shine wanda yake shi ma tunƙwal. Liwahidil fardi, da kuma ƙwaya ɗaya, lam yulad wa lam yalidi, wanda ba a haifa ba, ba a haife shi ba. To manzo Allah in ya tsaya a nan sai ya majadi, sai ya kirari, ya kirari, ya ce shi ma lokacin Allah zai kimsa masa. To wannan lokacin yana yin wannan. Inda nake so in zo shine na ƙarshe, ku gane a lokacin da Allah ya mai wannan ce ɗaga me kake so, duk abin da kake so za a ma. Wallahi bai kira sai da Fadima ba, bai kira kowa ba, sai ce ummati ummati, sai al'umma ta Allah, al'umma ta, wai ni ne fa da kai, wai ya ba za mu ƙaunaci manzon Allah ba, me ya bai mana ba yanzu na a inda aka je cikin rintsi amma bai manta da mu ba. Haka ya zama wajibi, ƙaunar annabi ta zama wajibi a gare mu. Hakan na fatan bana so in tsawaita, Allah ya ban mu da ƙaunar manzon Allah. Ubangiji mun roƙe, kuma tana da amfani, wanda sai da na taɓa faɗa, wanda da yawa na kan faɗa, sai da Hafsa ta tambayi manzon Allah ta ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, ce kowa sai ya bi ta kan doron jahannama. Ce saboda me take ta tambayar manzon Allah, sai ce ko da ba kya so Allah ya kaddara kowa sai ya bi, amma sai dai masoya na masoya Allah ran kiyama in suka hau kan siraɗin, ita wutar jahannama ita take addu'a zuciya lafiya, saboda wannan zuciyar da take ɗauke da ƙaunar ma'aikin Allah, sinadarin da yake jikinta wallahi sai ya kashe wutar jahannama wacce aka shekara dubbai ana rurawa, amma saboda ƙaunar manzon Allah in kauce haka Allah zai yi. Don haka wannan me za mu ci da ƙaunar manzon Allah? Hakan na fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Duk inda za mu shiga, ka shigar da mu inda masoya annabi suke na haƙiƙa. Ubangiji mun roƙe ka sa jinin mai dinga gudanawa da ƙaunar ma'aikin Allah. Ubangiji mun roƙe ka sa zuciyar mu ta dinga bugawa da ƙaunar ma'aikin Allah. Allah ka ba mu ƙaunar annabi wacce ba mu taɓa zata ba. Allah ka ba mu arzikin manzon Allah wanda hankali bai taɓa kaiwa ba. Allah ka ba mu alhairin annabi wanda hankali bai taɓa kaiwa ba. Ubangiji mun roƙe ka da duk wanda yake jina da ƴan uwa da iyaye da masoya, wanda duk yake jina da wanda baya jina, da iyayenmu da ƴan uwa da duk wani namu, wai mun roƙe ka sa mu a cikin riga ta arziki na ma'aikin Allah wanda ba za ka tuɓe mana ba har abada. Wanda suka shirya wannan abu Allah ya saka musu alkhairi. Allah ka ansa, Allah idan baka ansa ba mu muka cutu, amma Allah mun san ba dai a tare dan annabi kake yin abin da aka yi ba. Allah mun roƙe ka sabida manzon Allah, saboda alfarman manzon Allah. Allah saboda ƙaunar da kake masa yake maka. Allah saboda begen da yake ma kake masa. Ubangiji saboda bin da annabi yake ma. Ubangiji saboda shi da ya isa a wajenka. Ubangiji saboda yanda kake son shi yake son ka. Ubangiji mun roƙe ka an shi wannan maulidin namu. Allah ka ajiye mana, ka adana mana da duk maulidan da za mu a ƙarshen rayuwarmu, har ƙarshen rayuwarmu. In ka ansa Ubangiji ka ajiye mana har zuwa ran kiyama. Ubangiji ka sa muka buga mana stamfi muna daga cikin wanda kake so suke son Annabi Muhammadu. Mun roƙe ka Allah kai mana wannan, kuma ka gadar da ƙaunar ga 'ya'yanmu, ga zuri'anmu da kowa namu. Ina fatan Allah maimaita mana cikin bin Allah da ma'aikin Allah. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma'assalam.